Yau tafiyar na ga kamar da takama kika shigo filin yaran.
Dan janta ma kake yi kai ai.
To yara kike wa takama?
To yara ai abokan wasa ne. Na yi musu ne su ɗan ji daɗi.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku na ainihin wato ya ma sunan shirin namu?
Mafarkin Rayuwa.
Mafarkin Rayuwa, wanda ke zuwa muku a daidai wannan lokaci.
Tare da ni Anti Sami.
Da kuma ni uncle ɗinku TY. In har ba kwa mantawa, kun san shi wannan shirin an shirya shi ne domin yara, ba don komai ba saboda a tallafa wa yara, a taimaka musu, a ba su ƙwarin gwiwa domin su koyi karatu a makaranta, domin su zama abubuwa wanda za a amfana da shi al'umma, aikace-aikace na fannin ilimomi da dama kamar
Aikin soja,
Gaskiya ne.
Dakta, aikin pilot, jirgin sama kenan a tashi yawon duniya.
Gaskiya ne. Eh, eh.
Duk ire-iren waɗannan.
Akwai ayyuka da dama wanda musamman yara suna buƙatar su kware a kan irin waɗannan ayyukan domin taimakawa al'umma. Ga su nan da dama barjak. Ya danganta da wanda yaro ya zaɓa, al'umma suka taimaka masa, iyayensa suka taimaka masa.
In har fa yaro ya zaɓa, to dole sai iyayensa, al'umma, kowa sai an dafa mishi an ba shi gudunmawa domin ya cimma wannan abin da yake son ya zama a rayuwarsa.
Gaskiya ne. A cikin shirin namu na yau muna tare da wato babban baƙonmu, yaron babban baƙonmu, wato Muhammad Rabiu Muhammad, wanda yake zaune a unguwar Goron Dutse da ke cikin birnin jihar Kano.
Wanda aka haifa a 28 December 2008.
Yana da sha'awar
Ya zama pilot, wato matuƙin jirgin sama.
Kun ji fa yara, akwai yara da dama da suke da hazaƙa. To bari mu biyo mu ga hirar tamu yadda ta kasance tare da babban bakon namu, matuƙin jirgin sama Muhammad Rabiu Muhammad.
Rabiu. Exactly.
Babban bako. Muna ma barka da zuwa, kama gaisa sosai mana, saki jiki sosai mai gaisuwa irin ta abin nan ko?
To.
To ya sunan bakon namu?
Sunan shi Muhammad Rabi Muhammad.
To ya sunan unguwarku?
Sunan unguwarmu Goron Dutse, opposite gidan Isyaku Rabi'u.
Eh, gaskiya ka ce kai dan cikin birni ne. Eh, gaskiya ne. To amma idan na tambaye ka wace shekara aka haife ka?
28 December 2008.
28 December 2008. To idan aka yi calculating lissafi zuwa yanzu shekarun ka sun kama nawa?
8.
8. Eh, ashe kai big boy ne kenan. Shekara 8. Ai mu dan ƙara cafkiya. To yanzu ai ba a rasa kana zuwa makaranta ba ko?
Eh.
Ya sunan makarantar ku?
Spring Nursery and Primary School.
Spring Nursery and Primary School.
Eh.
Waɗanne irin darussa ake koya muku a wannan makaranta?
Ana koya mana Maths, English, Verbal, Quantitative, Home Economics.
To cikin duk wannan subjects ɗin da ka gaya min, wanne ka fi iyawa?
Maths.
Maths?
Mm.
2 times 10?
20.
Ah? 2 plus 2?
4.
6 minus 1?
5.
Plus 1?
6.
Gaskiya mathematicians ne kai. I trust you, na ka burge ni sosai. To yanzu misali, tunda ana koya muku waɗannan abubuwan kuma ka fi iya maths, ba a rasa kuma 'yan waƙe-waƙe na makaranta da ake yi ba.
Eh. Eh.
Ka ɗan iya waƙar makarantar ku?
Eh.
To ba mu wani abu mu ji.
Kokoro koko, kokoro koko. It's another morning, it's another morning. Welcome and go to school. Kokoro koko, kokoro
Ko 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 ko. Ka you go to school.
Yes.
Ah, wannan waƙar ta yi saboda waƙa ce wacce take cewa a je makaranta ko? To yanzu idan Allah ya sa ka gama karatu, gaba ɗaya ka gama har university ɗinka, wani aiki ake so a ce gashi ka fara yi?
Eh. Pilot.
Fai me?
Pilot.
Kai mai tuƙin jirgin sama ba kenan.
Eh.
To yanzu misali in ce ka yi mafarki a ce ga ka ka zama pilot.
In yara ku je makaranta ku yi ilimi kusan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
‘Yan yara mu je makaranta mi ilimi musan tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Yara mu tashi da ilimi zai zama ci gaba a ƙasata. Mi ta maza mu zabura haikan yara yau maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaki ya fi zuma bare a masalta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba wani ci gaba a gare ta. Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya ci gaba bai kama da rago ba.
Ni nai ilimi nake ce raini, kalli ku ganni ni ɗan gata. Gashi a yanzu na zama pilot, na yi nasara akan sana'ata. Muke tuka jirgi kullum dan sufuri ya san inganta. Burina na tuko jirgi, gashi ilahu yau ya hukunta.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya ci gaba bai kama da rago ba. Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya ci gaba bai kama da rago ba.
Ni nai ilimi nake ce raini, kalli ku ganni ni ɗan gata. Gashi a yanzu na zama pilot, na yi nasara akan sana'ata. Muke tuka jirgi kullum dan sufuri ya san inganta. Burina na tuko jirgi, gashi ilahu yau ya hukunta.
Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya ci gaba bai kama da rago ba. Mu yara mu tashi da ilimi zai zama ci gaba a ƙasata. Mi ta maza mu zabura haikan yara yau maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaki ya fi zuma bare a masalta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba wani ci gaba a gare ta. Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya ci gaba bai kama da rago ba.
Ni nai ilimi nake ce raini, kalli ku ganni ni ɗan gata. Gashi a yanzu.
Muhammad Rabiu Muhammad ya yi mafarki ya zama matuƙin jirgin sama, kuma ya farka daga mafarkinsa cikin dariya. Wannan gaskiya abin alfahari ne, abin taimakawa ne a ko da yaushe. Yana da kyau wato irin waɗannan abubuwan da yara suke da buƙata, suna da buƙatar tallafi. Tallafi ba ƙarami ba. Musamman wurin ku da kuke kallo na da kuma al'umma da suke saurare na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Jama'a, ku biyo mu mu ɗan ko?
Ni sunana Santa Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita.
Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Domin cimma burinmu gaba da yardar Allah. Mafarkin Rayuwa.
To amma Muhammad, me yasa ka zaɓi aikin pilot? Ga aiki nan da yawa, banka, doctor da waye, duk baka zaɓa ba ka ce pilot?
Saboda ina so in dinga zuwa ƙasashe da dama.
To ka dinga zuwa ƙasashe da dama.
Eh.
Kana kai mutane kenan?
Ko kai kai kaɗai?
Ina kai mutane.
Eh, kana kai mutane kamar za su je aikin hajji kenan.
Eh.
Wannan yana da kyau. To idan Allah ya sa ka fara aikin pilot, ka fara samun kuɗi, ka fara aikin pilot, ka fara samun kuɗi, me kake so a ce gashi ka fara yi da arzikinka?
Eh. Zan fara gina wa mutane asibiti, tituna da kuma in gina musu kotu.
Kotu? Eh, wannan gaskiya ne. To kana da ƙanne?
A'a.
Kai ne na ƙarshe, last born kenan?
Eh.
A'a, to kana da yayye?
Eh.
Ya sunan yayyenka?
Fatima Rabi Muhammad.
Ok, ita ce yayarka?
Eh.
Eh, yayi kyau haka. To mu dawo ɓangaren wato abokai. Tunda na kai gaye ne mai zuwa makaranta, ba a rasa kana da abokai ba.
Eh.
Su waye manyan abokanka?
Abdullahi, Abdurrahman, Abubakar, sai kuma Mustapha Balarabe.
Ok, duk wannan Eh, duk abokanka ne.
Malanta Abubakar. Eh.
To yanzu misali, ai ba a rasa kuma kuna yin wasa ba.
Eh.
To wane irin wasanni kuke da su?
Ina yin football da kuma wasan tsalle-tsalle.
To da cikin football ɗin nan da kuke da kuma na tsalle-tsalle, wani wasa ka fi so?
Football.
Football, wasan ƙwallon ƙafa.
Eh.
To yanzu ina so misali in ce ka gaya min sunayen wasu manyan 'yan bal a duniya, za ka iya faɗa?
Eh.
Kamar wa?
Messi, Robben, Ronaldo.
Eh? Eh, wannan gaskiya zakaran 'yan wasan ƙwallo ne, kuma ka burge ni sosai da ka kawo musu. Mu dawo ɓangaren kaloli.
Eh.
Ka san akwai kaloli da ake kira primary colors.
Eh.
Su ne wanne da wanne ne ma?
Blue, green, yellow and red.
To yauwa, to cikin waɗannan wanne ka fi so?
Blue.
Me yasa kake son blue?
Saboda akwai abubuwa da dama da ake da blue kuma suna burge ni.
Ya, wannan gaskiya ne. Blue yana burge mutane da yawa. To mu ɗauki sentence kamar jimla ta Mafarkin Rayuwa. Tana da alphabet kamar haruffa guda 14. Idan na ce ka ɗau ɗaya a ciki, ka gaya min sunayen abubuwan da suka fara da wannan alphabet ɗin, daga ina za ka fara?
M.
This is M.
Mat, man, mad, market, box.
Gaskiya ka burge ni wallahi. Ka burge ni ba kaɗan ba mu
Muhammad Rabiu. Muhammad yakan yi ƙoƙarin zuwa makaranta a kan kari tare da samun nutsuwa lokacin da malam yake koyarwa. Muhammad da abokan zamansa na cikin aji na ƙoƙarin biya abin da malam ya koyar domin samun kyakkyawan sakamakon jarabawa. Muhammad na ba da himma wurin lissafi da Turanci Tare da ƙoƙarin zaburowa wurin antinsa a lokacin da wani abu ya shige masa duhu, domin yin hakan a cewarsa ita ce hanya guda da zai ci nasara. A kullum idan na ga jirgin sama yana bani sha'awa a ce ni ne nake tuƙa shi. Wata rana na shaida wa antina a makaranta, amsar da ta bani ita ce, ilimi shine hanya ɗaya da zan dage domin tabbatuwar burina, cewar Muhammad Rabiu. Muhammad yakan dage domin cikar burinsa na zama pilot, wato matuƙin jirgin sama. Muhammad, Allah ya da nufi, mafarkin rayuwarka ya tabbata na zama pilot, amin. Ilimi mabuɗin rayuwa, dole sai ka je makaranta za ka samu damar cikar burinka na mafarkin rayuwa da za ka zama matuƙin jirgin sama.
To masu kallon mu da yara na gida, kun ga yadda Muhammad Rabiu yake mu'amalarsa da makaranta da gida. To babu fa yadda za a yi mafarkin ka ya zama gaskiya in har ba ka jajirce akan karatu ba. Karatu shine zai baka damar ka zama duk abin da kake so a rayuwa. In ba makaranta babu cika buri. Don haka yara, a je makaranta. To yara, kuna ganin dai tuƙin jirgin sama yadda yake. Abu ne mai kyau, ko ba komai za ka ganka yau kana Ingila, kana Amerika, yawon duniya dai babu inda ba za ka je ba. Ka gani ko anan ka samu ƙarin basira don ka buɗe ido. Buɗe ido kuwa ai ilimi ne. Don haka masu kallo, ku saurare mu.
Ni sunana Sani Tamim Yahuza, ina da sha'awar in zama pilot.
Ni sunana Rahama Tiwa Sha'aban, ina sha'awar na zama likita. Ni sunana Khalid Jibril, ina sha'awar na zama soja.
Ni sunana Aisha Ahmad, ina sha'awar na zama likita.
Yara yara na gida, ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Domin cimma burinmu gaba da yardar Allah. Mafarkin Rayuwa.
Ya Muhammad, to yanzu misali mu ɗauki mu dawo ɓangaren 'yan uwa da abokan arziki, tunda mun ji duk komai da komai game da rayuwarka, sai mu gangara ɓangaren tsafta. Ka san me tsafta? Me tsafta?
Tsafta shine abin muhalli da kyau kuma da gyara jikinka.
To gaskiya ne. Yanzu tun daga ka shigo shirin Mafarkin Rayuwa kuma duk ana kallon ka yanzu daga gida. Wani irin shawara za ka iya ba wa yara na gida?
Shawarar da zan ba wa yara, su yi wa iyayensu ladabi da biyayya.
Eh, su dinga biyayya in an ce musu su yi, in an ce su bari su bari. To ɓangaren kayan sawa fa, wanne ka fi sha'awa?
Na fi son ƙananan kaya.
Ok, kamar yadda ka haɗu ɗin nan yanzu dai.
Eh.
Son kowa ƙin wanda ya rasa ko?
Eh.
To ɓangaren abinci fa, wanne ka fi so?
Na fi son shinkafa da miya.
Shinkafa da miya da kifi ko da kaza?
Da kaza.
Gaskiya ne, daɗi. To yanzu misali in ce na baka dama ka gaida mutane biyar, daga ina za ka fara?
Zan kai da iyayena, zan kai da kakata, kakana, sai kuma zan kai da 'yan uwana da yayyen mamana.
To ni ma ka ɗan gaishe ni mana, ni ma.
Da kuma kai.
To, ina godiya Muhammad da ka samu dama ka shigo cikin wannan shiri na Mafarkin Rayuwa. Allah ya mai da ka gida lafiya.
Amin.
Amma ka san fa ba za ka tashi daga nan ba sai ka tafa wa kanka da kanka.
To.
Ko in ce clap for yourself. Bam, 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 bam.
Lada ya yi lada, a mai sikin yi gata. Bikin zuwa an kaɗe da a bar su wawara.
Sabada, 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 sabada.
Ranar rikici amarya lokacin ki yau ya zo. A bikin zuwa ɗaure zani na kanta 'yan mata.
Ranar rikici amarya lokacin ki yau yayi. Ga bikin zuwa ɗaura zani na kanta 'yan mata.
Sabada, sabada, sabada.
Ranar rikici amarya.
Sabada, sabada, sabada.
Ranar rikici amarya.
Yawa.
Lokacin ki ne amarya.
Da ganin bikin akwai gara na gano su da dauɗa. Wata bata ɗinkin zanin ta sai adon sanda. Ku yo rawa ku yo juyi sauran Iliya ɗauri. Takun kuku sa sauyi 'yan mata.
Iya male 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 iya male ne kuwa.
Na taushen farar kabewa a biki ku ban na sha.
Iya male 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 iya male ne kuwa.
Zuɓur bir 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 wawara kisan ƙane.
Iya male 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 iya male ne kuwa.
Wadda bata kuɗin liki sai ko ba ta jangali.
Iya male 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 iya male ne kuwa.
Yau amarya ca ɗinki su o sai da man da o.
Iya male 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 iya male ne kuwa.
Sa amarya a sha zuma su kuɗa sai kunin gyaɗa.
Iya male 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 iya male ne kuwa.
Suna yi ina limshe idanu.
Ke amarya.
Suna da ramuna fita tukwane.
Ke amarya.
Suna zuga kina ƙara mutane.
Ke amarya.
Ranar bikin ki gane rasuwa ne.
Ke amarya.
Ki sha kurum ki sha gara.
Ke amarya.
Shaɓin bikin ki 'yar gata.
Ke amarya.
A yau bikin ki sha daɗi.
Muna yi suna lumshe idanu.
Ke amarya.
Iya male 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 iya male.
Madalla. Gaskiya Anti Sami, ya kamata mu tafa wa Muhammad gaskiya a wannan shiri yau.
Muhammad Rabiu, gaskiya ka yi.
Gaskiya ya burge ni sosai.
Ƙwarai kuwa.
Musamman da na ga ya hau wurin jirgin yadda yake ƙoƙarin ya ce Ya yi sama.
ya gan shi ya yi sama.
Gaskiya ne. Kullum dai kamar yadda kuka sani, babban burinmu a cikin wannan shiri shine tallafawa yara, taimaka musu domin cimma burinsu a rayuwa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, wannan haka yake. Domin in ba a taimaka yara ba, ba za su zama abin da suke so su zama. Don haka manya, gwamnatoci da dukkan al'umma gaba ɗaya, yara sai an tallafa musu.
Bahaushe kullum yana magana yana cewa idan ka ji miya ta yi daɗi, to an kashe mata kuɗi ne.
Gaskiya ne wannan.
To tabbas ilimi mai amfani ba zai taɓa samuwa ba sai an kashe kuɗi. Iyaye, gwamnatoci, sarakuna da sauran al'umma ya kamata a tallafa waɗanda ba su da shi, a taimaka musu su je makaranta domin ilimi shine ginshiƙin al'umma.
Ilimi shine ginshiƙin al'umma. A nan gaba ɗaya muke tattare tabarmar shirin namu tare da ni Anti Samira.
A madadin ne wato Uncle TY naku nake cewa
yara yara,
mu je makaranta. Bye bye.
Bye bye.
Anti Samira, ya jima.
To sai an jima, Uncle TY.